Agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 5 agogon GMT da Ghana. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Laraba 12 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1445 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 12 ga watan Satumba shekarar wanda ya daidai da 27 ga watan Satumba shekarar 2023 miladiya. Sunana Khadija Ahmad ta riga takaitattun labaran. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta buƙaci da mutane da su yi amfani da yau Laraba domin sanya ƙasar a cikin addu'a. Gwamnatin ta bayyana hakan ne bayan hutun da ta baiwa al'ummar ƙasar domin murnar zagayowar ranar haihuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato 12 ga watan Rabiul Awwal. A nan kuma ƙungiyar ƙwadago a Najeriya sun sanar da ranar 3 ga watan Oktoba mai kamawa a matsayin ranar hutu, a matsayin ranar da za su shiga yajin aikin gama gari. Shugabannin ƙungiyar NLC da TUC ne suka sanar da hakan bayan wani zama da suka yi a ranar Litinin domin yanke matsaya a dangane da yajin aikin da za su tafi. Ƙungiyoyin sun ce za su sake shiga yajin aikin ne sakamakon ba su ga wani sauyi ba bayan da suka yi yajin aiki tare da yajin aikin gargaɗi tare da zanga-zanga a bayan kan tsadar mai da kuma hauhawar farashin kayayyaki a ƙasar. Gwamnatin Najeriya ta musanta batun tattaunawa da 'yan bindiga domin yin sulhu a jihar Zamfara. Ministan tsaro a Najeriya Alhaji Badaru Abubakar ne ya musanta zarginta a ranar Talata, ya ce gwamnatin su ta himmatu ne domin kuɓutar da ɗaliban da aka sace a ranar Juma'a a makon jiya. Kotun sauraron ƙararrakin zaɓe a jihar Gombe ta tabbatar da Muhammad Inuwa Yahaya na jam'iyyar APC a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar. Kotun ta yanke hukuncin ne a ranar Talata, inda kotun ta yi watsi da ƙarar da ɗan takarar gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar PDP Muhammad Barde ya shigar gabanta bisa ƙalubalantar nasarar gwamna Inuwa Yahaya. A nan kuma rundunar sojin Najeriya ta samu nasarar hallaka wani kwamandan Boko Haram mai suna Ari Gana a jihar Borno tare da wasu yaransa biyar. Rundunar ta samu nasarar ne a ranar Litinin a yayin wani kwanton ɓauna da suka yi musu a yankin Dutsen Mandara da ke jihar Zamfara. Masu kallon mu, duka duka an muka kawo ƙarshen takaitattun labaran na Matashiya TV. A madadin Etan da ya tace, Abubakar Murtala Ibrahim Muhammad Tudun Fulani ya sada da ku. Daga ƙarshe muna a madadin shugaban Matashiya TV da ma'aikatan Matashiya TV baki ɗaya, muna miƙa saƙon ta'aziyya ga 'yar uwa kuma abokiyar aiki Amina Muhammad Rasuwa da Allah ya yi wa yayanta rasuwa. Muna addu'a Allah ya kyautata makwancinsa, ya gafarta masa da dukkan musulmi baki ɗaya. Ni Khadija Ahmad ta nake cewa mu huta lafiya.